Assalamu alaikum. Kamar da kuke gani a cikin wannan bidiyon, in Allah ya da mun ga muku update ne akan wannan wallet ɗin ta STEPN, wanda a yanzu ana developing ɗinta. Kamar yadda mutane suka sani, wannan wallet ce ta STEPN wanda yanzu ana nan ana wannan wallet ɗin, wanda gaskiya da muke cikin yanzu ma sauran kaɗan ya gama a gama creating wannan wallet ɗin. Wanda gaskiya wannan wallet ɗin, kamar yadda muka ga muku, da zarar an gama creating wannan wallet ɗin, kowa da kowa zai mamakin price ɗin da zai ga wannan token ɗin na STEPN. Wanda idan ka duba wannan wallet ɗin, a lokacin za a gama ta, STEPN zai tara holders da yawa, zai tara ma'aikatan da suke mallaka da wannan token na STEPN a lokacin da yawa. Wanda kamar yadda kuke gani kuma, wannan wallet a lokacin da za a gama ta, gaskiya ta samu user sosai, ma'ana mutanen da su yi amfani da ita a lokacin. Wanda idan ka duba ita kanta ma Binance, a lokacin aka creating Binance, Binance ma bata da wani user sosai. So amma kamar yadda kuke, wannan wallet ɗin ta STEPN, a lokacin da aka create ɗinta, a ce ma iya holders na wannan token na STEPN iya su ne kawai za su yi amfani da ita, to gaskiya zuwa lokacin kowa da kowa zai mamakin price ɗin da ga wannan token na STEPN. Wanda idan muka duba nan wajen, kamar yadda kuke gani, ga shawo ga STEPN Rocket. Wannan shine abin da ake hari yanzu wannan token din Allah da a cikin satin nan zai kai. Kamar yadda kuke gani, ga shawo ga 2.5 holders na wannan token din kenan. Sannan gashi 900K followers din na Twitter kenan. Sannan gashi 10 exchanges wanda wannan token din yake ciki na yanzu. Sannan gashi muka duba da kana abu mai matuƙar muhimmanci, ga shawo ga 480 trillion burning coins din da aka yi burning din shi kenan, shine 480 trillion. Kamar yadda mutane dama suka sani, wannan token na STEPN yana da adadin yawa wanda ya kai 1 quadrillion, kamar yadda mutane suka sani. Sannan wannan coins a yanzu an yi burning wajen rabin wannan token din. Wannan wajen rabin wannan token din yanzu ya fita daga supply, wanda gaskiya wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Wanda kamar na ga muku, kallon wa'annan token, token ne wanda a koda yaushe ana burning din su, ana rage wasu yawa, wanda kuma ana ɗaura wani akan liquidity, sannan kuma ana ba mu holders wanda mu kenan da muka siya muke holding din shi. Wanda idan muka zo muka duba da kanin, za a ga wa'annan su ne adadin holders na wannan token din kenan yanzu, ga sha ga 2.3 million. Sai muka duba daga nan, ga sha ga wannan shi token din wanda aka yi burning shi, ga sha ga 480 trillion wanda aka yi burning shi kenan, 480 trillion na wannan token din kenan, wanda yanzu ya riga ma ya fita daga supply. Idan muka duba, za ga adadin liquidity ne wannan token din. Wannan token din yana liquidity wanda ya kai kimanin dala 69,000, wanda gaskiya a nan ma wannan website din ba su riga ma sun yi ma update na cikin wannan website din ba. Wanda kamar na ga muku, wannan token ga sha ga rubuta circulating supply. Wannan shi ne token din wanda yanzu yake circulating a tsakanin kenan na wannan token din. Ga sha ga 585 trillion, wanda kamar yadda kuke gani an riga an yi burning wajen rabin wannan token din kenan. Idan muka duba daga nan ƙasa, za ga total supply na wannan token din yanzu, za ga shi nan, wannan shi total supply shi 1 quadrillion. Idan muka danna ga shi, za ku gani daga nan, wannan shine adadin yawan wannan token din kenan, wanda yanzu rabin wannan token din, wajen rabin shi ne kaɗan ne bai kai rabi ba, an riga an cire shi daga total supply na wannan token din. Wani an bamu, wani kuma an ɗaura shi akan liquidity. Wanda kamar yadda kuke gani, ga shi ga circulating supply. So wannan shine kai wanda ya rage yanzu wanda yake circulating a tsakanin mu, wanda gaskiya shi ma kuma a koda yaushe shi ma kuma ana nan ana burning in shi. Wanda idan muka zo muka duba, ga trading value shi na 24 hours kimanin dala 20,000 da wani abu. Sai muka zo muka duba ga market cap shi na kimanin dala miliyan 2,256,000, shine market cap na wannan token na STEPN. Sannan wa'annan su ne manyan mai exchanges guda 10 wanda yanzu wannan token din yana ciki kuma ana trading din shi. Wanda idan muka zo muka duba ga price din shi da karan sama, ga price din shi ne yanzu ma za ku ga dan fara tashi, plus 2, sorry, minus 2, tunda gaskiya dan faɗi ne. So amma gashi yanzu ya fara sa mana alaman zai tashi. Kamar yadda kuke gani, ga price din shi za ku gani 0.0003883 shine price wannan token ɗaya yanzu. Wanda kamar yadda wannan token ne wanda ma sai da ya kai 0.008 cent. So amma kamar yadda kuke gaskiya yanzu ya sauko sosai. So gaskiya yana ƙara ba mutane shawara, duk wani wanda yake wannan token din, gaskiya ma kan ma mutum ya ganganci ma sai da wannan token din. Shi gaskiya wannan token ne gaskiya wanda za a samu kuɗi da shi sosai sosai. So gaskiya ya kamata mutum ya samu ya holding shi, ko da a ce 1 million ne kake da shi na wannan token din. So gaskiya kakkai wasa shi, ya kamata ka yi haƙuri ya ƙara holding shi, wanda in Allah da zarar an gama developing wannan wallet din, kamar yadda kuke gani, wannan ita ce cikin wannan wallet din, wanda kamar yadda kuke gani an riga an mana showing. Kamar yadda kuke gani, ku daga ganin cikin wannan wallet din ko sai wannan ba ƙaramin wallet bace, wanda wannan wallet ce wanda aka kashe mata kuɗi wanda ya kai kimanin dala miliyan 1, wanda a yanzu ana developing wannan wallet din. Kuma gaskiya wannan babban exchange ne ta cryptocurrency, wanda gaskiya akwai features sosai wanda ake sawa a cikin ta, wanda kuma in Allah ya sa amfani mutane sosai sosai. Wanda in Allah ya zara an gama wannan wallet din, kowa da kowa zai yi mamakin price ɗin ga wannan token ɗin STEPN zuwa nan lokacin. Wanda ko da a ce iya users ɗin da suke ciki, iya holders ɗin STEPN ne a yanzu, iya su ne kawai za su yi amfani da wannan wallet ɗin, wajen mutane wajen miliyan 2 kenan. Wanda in Allah da zuwa lokacin za a gama wannan wallet ɗin, holders ɗin wannan token ɗin gaskiya sai ya ma yafi miliyan 2. So a ce iya su ne iya holders ɗin wannan token ɗin, iya su ne kawai za su yi amfani da wannan wallet ɗin a zuwa nan lokacin. So gaskiya akwai mamakin price ɗin wannan token ɗin, wanda in Allah da zuwa lokacin muna tunanin wannan token ɗin ko da a ce bai kai dala 1 ba, so gaskiya zai iya kaiwa 0.1 dala, wanda gaskiya kuma wannan abu ne wanda zai faru. So mutane dama suna ganin kamar abu ne wanda ba zai faru ba. So gaskiya ka sani wannan project ɗin na STEPN gaskiya ba ƙaramin project ba, domin yanzu zan iya cewa duk akan Wa'innan token da muke siya, babu wani token wanda ya zo ya kai wannan token ɗin holders duka duk a cikin wannan token ɗin da muke siya yanzu. Wanda idan muka duba daga nan, za ga wannan su ne adadin holders na wannan token ɗin yanzu, yana 2.3 million holders. Sannan ga transfer na wannan token ɗin wanda aka yi kimanin miliyan 7. Wannan miliyan 7 ɗin shine transfer kenan. Ni idan na siya tura ma wani, wani ya tura ma wani, to shine transfer ɗin nan. Sannan kamar da kuke ni, kamar na ga muku adadin yawan wannan token ɗin, gashi 1 quadrillion. Sannan an yi burning wajen rabin wannan token ɗin kenan yanzu. Wajen rabin wannan token ɗin yanzu ya riga ya fita daga kasuwa. Idan muka zo muka duba, za ga wannan token ne kamar da kuke gani gashi, za ga in seconds ne har yanzu ana kuma siyan shi a manyan manyan kasuwanni na cryptocurrency. Duk wani kasuwa da wannan token ɗin yake yanzu, har yanzu ana kuma siyan shi. Gashi ga ba ma ya kaiwa in minute, in seconds ne ake kuma siyan wannan token ɗin. Da kuke gani yanzu, wannan shine chart na wannan token ɗin. Idan muka duba gaskiya, gashi gaskiya ya faɗi sosai. Shine gaskiya wannan token ne wanda sai da ya kai matakin 0.008, wanda yanzu kamar da kuke gani gashi ga sai da ya sauko 0.000366, shine saukon da wannan token ɗin yake na yanzu. Wanda muka duba gashi za ga wannan token ne gaskiya wanda yanzu gaskiya muna tunanin gaskiya zai kuma yin sama. Idan muka duba gaskiya gashi, za ku gaskiya wannan token ne wanda gaskiya idan da ya kawo gaskiya daga daidai nan wajen, so gaskiya wannan token ne gaskiya wanda in Allah ya daga nan zai ci gaba da tafiya sama. Wanda kamar yadda kuke ni gaskiya yanzu za ku gashi nan a yanzu wannan token ne wanda kamar yadda kuke ni yanzu idan muka duba gashi ga yana alaman zai yi ƙasa ne. So amma in Allah ya wannan token, in Allah ya muna tunanin idan ya kawo daidai nan wajen candlestick ɗin nan, insha Allah zai kuma yin sama. Kamar yadda kuke ni idan muka duba gashi nan, za ku wannan shi chart na ga baki ɗaya wannan token ɗin, ga baki ɗaya all time high na wannan token ɗin. Idan muka duba shi ne, za ga all time high ɗin shi, kamar nake gaya muku, zai da kai 0.008, wanda kamar da kuke gani a yanzu ya sako. So gaskiya ina ƙara ba mutane shawara, duk wani yanda yake ba ma iya wannan token ɗin ba, kowane cryptocurrency ne yake shi akalin wa'annan token ɗin wanda muke tabbatarwa in Allah ya samu kuɗi su. So gaskiya kamata mutum ya koyi ƙarar ɗin su. So kamar da kuke gani, an zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Kar kuma ta ku danna mu alamar subscribe da like a wannan.